Zamanin kenan, littafi na 13. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da malu suka bi ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin zamanin kenan, littafi na 13, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda nutsin ta murmushi ta ce, "Hajiya, duk murnar ganin miji ne haka har da kuka? To alhamdulillah." Da shi da mahaifiyar shi duk suna cikin ƙoshin lafiya, amma daga gani ma a cici ne bebin nan. Ana saka mai kaya fa sai kuka yake. Yanzu ina jin ma bacci ya kwashe shi, amma yana jin yunwa, dole ne ko a bashi nono. Yanzu gashi uwar kuma na bacci. Dariya mamsin ta ce, "A ai daga ma ganin wannan miji za a yi daru da shi, dole ne ma na je wajen my daughter din." Nan ta shigo room din da Basman take bacci. Take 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 sosai, ta rame har ta ɗan rame, fuskan ta yayi wani kalan fayau da shi ɗin nan, yanayin ta dai ya sauya sosai. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Shafa kanta Mamsiti ta ce, "Allah sarki Basma, kin yi ƙoƙari, ban taɓa tsammanin ma za ki iya haihuwa da kanki ba. Yanzu nake ƙara nadamar hana auren ku da na yi. Ashe rabo ne ke ɗawainiya da ku. Yanzu da na hana auren nan babu makawa sai rabo ya kashe ni, wayyo Allah na." Dafa ta daɗi ya ce, "Ya isa haka Hajiya, ya kamata ki daina kuka haka. Wannan ya zama izina a gare ki da wasu ma. Yarinyar ki ko shekarunta 10 ne ta zo miki ta ce tana son aure, to ki yi mata saboda gudun abin da zai je ya dawo. Haka ma namiji ko shekarun shi 15 ne ya zo ya nuna aure yake so, in dai kana da halin da za ka yi mai to ka yi mai. Yanzu ba gashi ba kuna raina su, kuna ganin kankantar su, sai gashi nan shekara ma ba a rufa ba yanzu haka da auren na nasu, amma har ta haihu." Mumsi ta ce, "Haka ne Alhaji." Bude ido Basman ta hankali Mumsi ta fara gani, sannan daɗi riƙe da baby. Kallon kanta ta yi ta ce, "Wayyo Allah na, ashe ban mutu ba, yanzu na haihu kenan." Dariya Mumsi ta ce, "Basma, baki mutu ba, Allah ya sauke ki lafiya. Kin ga bebin da kika haifa ma?" Saurin rufe fuska Basma ta yi da hannunta biyu, wai ita kunya. Mumsi ta yi dariya ta ce, "Au, kunya kike ji? To ya jikin naki? Ba kya jin komai ko?" Gyaɗa kai Basma ta yi ta ce, "Alhamdulillah Mamsi, ba na jin ciwon komai." Mamsi ta ce, "Masha Allah, yanzu bari ki ba bebin nono. Kin ga abu na farko dai da ake so a yi ma jariri kenan bayan ya zo duniya." Basma ta tsoke fuska ta ce, "Mamsi, namiji ne?" Mamsi ta yi murmushi ta ce, "Eh, namiji ne, mai kama ma da baban shi." Kamar Basma za ta yi kuka ta ce, "Mamsi, ni mace fa nake so." Daga Mamsi har daɗi dariya suka yi. Mamsi ta ce, Basma kenan, rigima inda rai da lafiya kwana nawa ne ma za ki ƙara samun wani cikin, sai ki haifi macen ko?" Ba ƙaramin kunya Basma ta ji ba, ta yi ƙasa da kai don maganar Mamsi ta ba ta kunya. Nan daɗin ya miƙa ma Mamsi bebin ya ce bari ya je ya biya kuɗin hospital ɗin ya amso mata magunguna su wuce gida, tunda masha Allah lafiya take. Mamsi ta ce to. Ɗaura mata bebin ta yi a cinya, sannan ta ce ta fito da nono. To fito da nono ki bashi, don wasu na wankewa. A'a, ba a so ana wankewa, an fi son ma kafin a wanke a ba yaro ya sha. Kamar Basma za ta yi kuka haka ta ciro nonon. Mamsi na taimaka mata ta saka ma bebinta a baki, kamar jira ma yake, ya amshi ya fara sha. Matse ido Basma ta fara cize baki, don ma ba ƙaramin zafi take ji ba lokacin da ya kama, haka ma yanzu da yake sha. Sannu komai, sannu ko? Sannu kawai Mamsi ke jiro mata don ta san irin azaban da ake ji. Har wata nurse ta shigo ta ƙara duba Basma, sannan ta ce nan da kwana 3 su dawo za a ma yaron allura, ita ma a ƙara duba ta. Mamsi ta ce to, sai yamma misalin ƙarfe 5 suka tafi gida. A lokacin Mamsi ta fara kiran yan uwa da abokanan arziki tana gaya musu Basma fa ta haihu. Ko da ta kira mami ma ta gaya mata, har ma sun dawo gida ma mami har da taka rawa ta ma tana hamdala. Ai babu wani ko kunya ko kara, ta ce ga ta nan zuwa. A tare da suke suka isa gida ita da Anti Humaira. Sadiq na zaune kan sallaya, ya idar da sallah yana lazimi da roƙon Allah ya yafe mai akan abubuwa da yayi. Ya rasa ma yadda zai yi, yanzu ya tunkari mahaifiyarsu. Yau dai ya yanke ma kanshi shawaran ko mahaifiyarsu za ta mai baki sai ya je ya bata haƙuri. Tashi yayi a hankali ya fita daga faɗin shi ya shiga nasu. Mama da Ummi na zaune a falo, ya shiga da sallama a bakin shi. Ummi na jin muryar shi ta daka tsaki ta bar falon. Mamansu kuwa tana zaune ta danne tana dandannenta a waya. Kusa da ita ya nufa, wata uwar tsawa da ta daka mai da har hanjin cikin shi sanda ya suka kada. Yayi saurin zubewa a gabanta ya fashe da kuka. "Ba za ka tashi ka fita min a ɗaki ba? Sai na maka baki don ubanka?" Mama ta yi magana ne cikin faɗa.
Kafar ta ya riƙe ya fara kuka ya ce, "Don Allah mama, ki tsaya ki saurare ni, wallahi ba hayyaci na nayi wannan abun ba, ba hayyaci na abun ya faru ba, wata yarinya ce fa ta saka min tablet. Mama, kin san ina sane fa, ba zan taɓa bata wa kanwata rayuwa ba." Wani gigitaccen mari ta zuba mai a fuska da sai da ya ɗauke wuta na 'yan sakwanni ta ce, "Wawa dolo shashasha, wallahi na cire ka cikin 'ya'yana, na tsane ka Sadiq, ba na son jin ko da muryarka ne, na yi da na sanin haihuwarka. Wato ni kake gaya mama cewa baka cikin hayyacinka ko? Ka lalata kanwarka, ka cuce ta, ka gama ɓata mata rayuwa, ka tona min asiri, yanzu wai wa zai auri Ummi? Ya ji ta ba budurwa ba, ka mata watsi da mutuncinta. Wannan shine sakamakon tarbiyyar da muka baka ko? Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi." Hawaye ta share don in ta tuna maji take ma kamar ta kashe Sadiq din. Shi ma kuka ya fara sosai ya ce, "Mama, ki yafe min dan Allah, dan Annabi mama, zan kashe kaina mama, dan Allah ki yafe min." Tashi ta ta hankaɗe shi ta ce, "Je ka, in ka fasa kashe kanka." Za ta shiga bedroom kenan ta ji muryan abban su Sadiq din na cewa, "Shafa'atu, wani al'amari ne yake faruwa a gidana yake ɓoye min?" Saurin juyowa ta yi gabanta na faruwa ta ce, "Alhaji, me ya dawo da kai gida yau?" Cire gilas ɗin idon shi ya ce, "Wace irin tambaya ce haka? Ina tambayar ki kina tambaya ta, ki bani amsa." Zufa ta share zuwa ta ce, "Mai zan gaya maka bawan Allah nan? Ya zan yi yanzu na ce ma Sadiq yayi raping ɗin Ummi ko me? Ya Allah ka kamin mafita. Ina sauraron ki." Cewar Abba kenan. Ƙara fashewa da kuka Sadiq ne sannan ya ce, "Abba, bari na faɗa maka komai, na san mama nauyin gaya maka take. Abba, ka yafe min, na yi ma Ummi fyaɗe amma wallahi ba." Saukar marin da ya ji ne ya hana shi ƙarasawa. Mama ce ta share hawayen ta ce, "Sadiq, me kake so ka zama ne? Ka duba tsabar idon mahaifinka ka dinga gaya mai cewa ka yi ma ƙanwarka fyaɗe. Sadiq, ka kashe ni kawai ka huta wallahi da wannan baƙin cikin da kake saka ni, da ma ɗauke min kai Allah ya yi kawai." Abba zama yayi kamar mutum mutumi, a zuri'ar shi akwai akai wannan ɗanyar aiki. Abin da yake gaya ma Shafa'atu kenan, gashi nan ma ta jawo musu abin kunya, a ce ɗanta babba yayi ma kanwar shi fyaɗe. Dafe kai yayi dan ya rasa ma bakin magana. Ba ka jin sautin komai a falo sai kuka, sai sautin kukan mama, kukan da take ƙara. Abba take daka mata tsawa ya ce, "Wa ya jawo wannan musifar in ba ke ba? Ke kike ce min girma yake ƙara yi, a sakar mai kuɗi, a sakar mai motoci, yayi duk yadda ya ga dama. To gashi nan yayi ɗin fa, yana lalata 'ya'yan mutane, gashi yau yayi mata ke. Yayi mata ke. Ke ma ki ji yadda kowace uwa ke jin zafin an ma 'yarta fyaɗe. Ke ma ki ji, ni da iya sani na, na sani ni ba mazinaci ba ne, amma kuma gashi na haifi mazinaci. Don haka babu abin da zan ma sai dai na taya shi da addu'a. Yanzu dai ba zan ce zan kama Sadiq na duka ba, kuma ba zan ce zan yi mai baki ba ya ƙara lalacewa. Yaran zamanin nan kan musu addu'a ma ya aka cika, bare kuma kai musu baki." Durƙusawa mamanta ita ce, "Haka ne Alhaji, amma don Allah ka yi haƙuri. Na sha gata shi ke sa yaro ya shiryu. Ban taɓa kawo ma kaina zan ga wannan ranan ba. Na yi da na sanin komai wallahi." Abba ya ce, "Babu komai Shafa'atu, Allah ya shirya mana zuriya." Sadiq ya durƙusa gaban iyayen nashi ya ce, "Dan girman Allah ku yi min haƙuri, wallahi na yi nadama, ba zan ƙara ba. Insha Allah ku yafe min, wallahi ni kaina a yanzu na tsani kaina." Abba ya ce, "Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Mama ta ce, "Amin." Nan mama da Abba suka wuce bedroom ɗin shi. Shi kuma yana zaune ya rasa ma abin tunani. Zuwa gidan su Ilham ya faɗa mai zuwa gidan su Ilham ne ya faɗo mai ya ce insha Allah zai aure ta in dai ta yadda za ta aure shi, don ya san yanzu iyayen nashi in ya ce aure yake so da gudu ma za a mai, ba za a kawo maganar sai ya gama karatu ba ko kuma sai ya kai shekaru kaza ba. Mami kamar ma ta mai da Basma ciki haka take ji yanzu. Basma ita ta haifi wannan yaron, haka kawai take cewa a zuciyarta tunda ta zo gidan ta ma kasa aje yaron. Ita ta yi mai wanka, ta yi canza mai kaya, Anti Humaira kuma ta yi ma Basma ta gasa mata sosai. Munir kira yake, ya kira ya fi nawa, amma Basma har ta gaji da wayan shi. Yanzu haka halin da ake ciki ya kosa gobe ta yi ya dawo. Mumsi ta tura mai hotunan bebin ya fi 20. Kallon yaron yake yana jin son shi har a cikin jinin jikin shi. Ya ce, "Ikon Allah kenan, yaro kamar su ɗaya sak." Shi dai bai ɗauko komai ba, bai ɗauko komai na Basma ba yaron nan gabaki ɗaya wallahi shi ya ɗauka. Mami a gidanta ta kwana.
Anti Humaira dare na yi ta tafi gida. Can cikin dare bacci har ya ɗauki Basma, ta ji ƙaran waya, ta tashi ta yi ɗan dan ta san ma mai kiranta. Ta kalli mami da take bacci kusa da ita, sai kuma bebin da yake can bed ɗin shi, ta ɗauki wayar. Baby na, kin yi bacci ko? Sorry na tashe ki. Allah na matsu na ganku ne, ke da my friend ɗina. Yau bana jin ba zan iya rintsawa. Basma, Allah ya mana babban kyauta, ya azarta mu da ɗa. Ina ma ina nan lokacin da kika haihu. Honey kenan. Ai gobe kamar yau ne, yanzu ba gashi ba har 4 a Paris. Na sani ma yanzu. Ya ce eh 4 sallah ma zan yi. Yanzu na shirya komai, dama Salina ne ta kira ki. Ko ɗazu da nake gaya mata ma kin haihu. Haɗe fuska Basman ta ce a'a, a ina kaga Salina? Gidansu ka je ko kuma ita ta zo? Shi bai gane ma nufinta ba na wannan tambayar, dan bai kawo komai akan hakan ba, ya ce no, a waya nake gaya mata. A waya? To kai me ya kai ka kiranta bayan ka san zan gaya mata? Ni fa bana so fa kana kula 'yan mata. Tom, ko kanwa ce ma ni wallahi a'a, wallahi ka bari. Sai yanzu ma ya gane nufin ta, ce oh shat, yanzu na gane ki. Haba baby na, ai ba ita ɗaya nake kira ba, ni duk abokan karatunmu ma sai da na gaya musu abun da lokacin da nake makaranta, sai na gaya musu. Lokacin da na koma makaranta ba da ke ba, suna ta tambaya na, sai da na gaya musu abun da ke faruwa lokacin, har teachers ɗinmu ma fa. Kawai Basman ta ce bari na barke sai da safe ko? Na san ma maybe ma lokacin da zan shigo kina bacci. Ki shafa min kan my friend, dan abokina ne shi ma fa, babban abokina ne shi ko, saboda na haife shi ina da shekara 22 a duniya. Kin ga kenan ya zo duniya shi ma a matsayin abokina, tunda ban girme shi sosai ba. Sai a lokacin Basma ta yi murmushi ta ce ha, ƙaramin uba, yanzu ka zama baba ko? Dariya shi ma ya ce ke kika zama mama balle ni. Haka dai suka gama wayar tasu cike da nishaɗi da zolaya. Washe gari kuwa misalin ƙarfe 10 saura ya shigo Naija, a Abuja ya sauka. Yan uwan Mumsi na Abuja ne suka je airport suka ɗauke shi, don su ma za su je Kaduna ganin jariri. Sa'annin Munir ɗin sai tsokanan shi suke yi, wai boy da ɗan ɗan ɗa, abun maganin dariya. Harun ya ce so funny, wai boy ya yi aure har da yaro, wayyo Allah. Murguɗa musu baki kamar mace ce eh eh, ai ku ba ku haihun ba. Eh, ni na haihu. Eh, to ya son ranku? Mintsilan shi Khalid ya ce kai, wai yau ma har ka wai kai ya aka yi ma ka san yadda ake yin ciki har ma kamata ta haihu kai? Gyara black glass ɗin shi ya ce ban sani ba, ku yara ne, ba ku kai na gaya muku ba. Zaro ido Harun yayi ya ce la, yanzu bai mu ne yara? 4 years fa na baka, lalle yaran nan ka girma. Eh din na ce muku yara, a yanzu nan na fi ku matsayi saboda ina da iyali, ga matata ga ɗana, kun ga kuwa girman banza kuke da shi ku. Haka suka dinga har suka iso Kaduna, har ya gaji da tsokana kala-kala da suke mai, kamar ma ya fita a motan haka yake ji. Da kuwa suka iso gida ba ƙaramin daɗi ya ji ba, shine na farko farkon fitowa a mota, da gudu ya shiga part ɗinsu. Duk mutanen nan da suke falo ba wanda ma ya tanka mai. Sai da ya shiga bedroom, Basma na zaune tana ba baby nono, ya shigo hannun shi zube cikin aljihun jeans ɗin shi. Ya shagala ma da kallonta, ita bata ma sani ba, kanta na ƙasa tana shafa kan baby yana shan nono. Hannun shi ya kai kan nonon ya fara shafawa. Ga Anti Humaira ga su Zainab duk a bedroom ɗin ko a jikin shi. Sai da tsikar jikinta ya tashi, ta ɗago kanta ta kalle shi, ya sakin mata wani shu'umin murmushi, ita ma ta mayar mai da nata, tana jin daɗi mara misaltuwa a zuciyarta. Cire bebin ta ta miƙo mai, ta miƙe tsaye ta rungume shi, ya haɗa su so biyu duka ya runguma ya rintse idon shi. Zainab ta ce mara kunyan yaro ya dawo ai. Dariya Anti Humaira ta yi, sannan ta kama hannun Zainab ɗin za su fita. Zainab ta ce a'a wallahi Anti Humaira, gwara ma na zauna kar ya wuce haka kuma. Kiss ya manna mata tsakiyar kai, sannan ya kalli Zainab ya zabga mata rara ya ce ke ce mara kunya, munafuka kawai. Murmushi ya sakar ma Anti Humaira, sannan ya ce antinmu, ina yini? Ya baby? Da fatan kina kula min da su. Hararan wasa ta mai, sannan ta ce ban sani ba. Idan ka ya rufe ganin matarka da ɗanka, sai yanzu ma za ka gaishe ni? Ba zan amsa ba. Haɗe hannun shi ya ce a yi min afuwa antinmu, na yi missing ɗinta da yawa ne shi yasa Anti Humaira. Dariya Anti Humaira ta yi ta ci girgiza kai ta ce Munir, halinka sai kai. Nan suka gaisa ta yi mai ya hanya, ya zauna bakin bed ɗin ya fara ma bebin addu'a, ya kalli Basma ya ce baby, amma kin san me? My friend kamar ma ba ɗan kwana ɗaya ba.
Murmushi ta yi tana ƙara kallon baby ta ce, "Eh mana." Sai da ya gama ganin ɗan shi sannan ya tashi ya tafi faɗin Mamsi. Ta ce, "Ai na zata ma ba za ka fito ba. Ka je ɗakin masu jego ka zauna, baka san ma ana zuwa barka ba ganin baby, ana ganin ka ai ba girman ka ba ne da zaka je ɗaki ka zauna ana yin barka da kai ko?" Langwaɓe kai ya ce, "Mamsi, daga dawowa ta fa kenan." Bayan kwana 5 ana gobe suna kenan, boy sun yi magana da Daddy akan sunan da za a saka ma baby. Daddy ya ce a saka mai sunan baban Basma, tunda dai ya rasu za su ji daɗi sosai ƴan uwanta ƴan uwan boy. Ya ce to shikenan, Allah ya raya. Nan daɗin ya yi ma yaro huɗu ba da Uzaifa, haka dai ya gaya ma Mamsi ma sunan yaron. Momi ta yi murna sosai. Haka kuwa komai na suna an yi, da yake ma ba a gida za a yi sunan ba, a hotel za a yi gobe, kuma ya kama ranar zagayowar haihuwarsu gaba ɗaya. Dama kuma ba a yi taron biki ba, shine fa suka haɗa komai da komai, aka haɗa gagarumin biki na nunawa a gari. Ko ga kaya da Basman ma za ta sa abun kallo ne, banda ma na bebin. Daddy ya zubar da kuɗi kamar ma bai san zafin neman su ba. Da daddare Munir ya kira Basman ya gaya mata sunan yaro, ta ji daɗi sosai, ta rungume shi tana mai godiya, ya ce a dinga kiran shi da Amar. Basma ta ce to. Tana shiga ta fara gaya masa Anti Umaira sunan. Sun ji daɗi sosai. Anti Umaira ta kira mami ta gaya mata, ta yi ta murna ita ma. Ranar da a gidan Anti Umaira ta kwana saboda gobe suna. A yau kuwa safiyar Talata aka raɗa sunan Huzaifa Amar Munir. Angon ƙarni Munir an ci kwalliya cikin manyan kaya. Ya yi kyau sosai kamar ma wani ango. Ya shiga faɗin Mamsi zai mata magana, tana ganin shi ta ce, "Wow, masha Allah, boy ka yi kyau." Turo baki ya ce, "Mamsi, ya kamata fa ki cire sunan nan yanzu. Na zama daddy ne ma, in ba za ki ce Munir ɗin ba kawai dai ki ce daddyn Amar." Kowa na falo sai da yi dariya. Mamsi ta ce, "Boy, ko kunya ma, wato daddyn Amar ko?" Ya ƙara haɗe rai ya ce, "Kin ƙara ko Mamsi?" Ta yi dariya ta ce, "Boy, na saba, ba na iya faɗin bayan sunan." Dariya kowa ya yi. Ana ta shan shagalin suna. Basman ta yi kyau, an mata lalle baƙi da ja. Farko anko suka fara da Munir ya shigo suka sha hotunan su, daga baya kuma ta canza wasu, haka dai ta shiga wannan ta shiga wancan, ta yi wannan ta yi wancan, haka dai sai da yamma suka fara shirin tafiya wajen da za a gabatar da taron suna. Mai kwalliya ta zo ta ma Basma, sannan ta saka wata doguwar riga ta sha stocks. Sai fitar da wuta take yi. Ta yi kyau kamar ma wata sarauniya, sai ‘yar jaka da ta riƙe kamar wata amarya. Haka Basman ta fito canza ita. Motoci suka fara zuwa ɗaukar mutane. Zainab ce riƙe da baby Amar, Momsi kuma ta riƙo Basma ta saka ta mota suka tafi. Munir na cikin motar, shi ma ya saka shadda ruwan kayan da Basman ta saka. Gurin ya haɗu sosai, an zuba kuɗi. Haka dai aka fara gabatar da taron suna, ana ta cashewa. Munir ya sha rawa kamar mai. Haka Basman ma ta ɗan jujjuya, sannan suka yanka kek na birthday ɗinsu. Ya bata ta bashi, sannan ta ba Momsi da Mami. Sai da aka kira sallah suka tashi, kowa ya koma gida. Ni kam nace Allah ya huta gajiyar biki. Washe gari sai da sa Anti Umaira suka soya nama suna naman suna suka raba ma kowa, sannan suka kama kansu, kowa ya tafi gida. Aka bar daga Basma sai Mamsi. Mamsi na ganin kowa ya tafi ta shiga part ɗin su Basma, ita da mai aikinta suka kwaso kayan Amar da Basma suka komai da komai. Da shi suka kawo part ɗinta. Ta sa Basman suka tafi. Munir baya nan lokacin da suka koma part ɗin Mamsi. Basma kuwa ko a waya ma bata gaya mai ba. Da ya dawo kuwa ba ƙaramin daru aka sha ba. Daga ƙarshe ma ya yi fushi ya tattara kayan shi zai koma Paris. Mamsi ta ce a gayas. Basma bata ji daɗin hakan ba, ya ƙara fahimtar ta. Ta yi ta yi fahimce ta, ya kasa fahimtar ta ko kaɗan. Haka ya shirya ya je ya sayi tiket, gobe zai komawar shi wurin makaranta. Duk yadda Basman ta so ta lallashe shi ya ƙi bata dama, har rage mai zafi ta ce za ta yi kar ya tafi da buƙatar ta. Ya ce baya so, shi ya yi fushi. Washe gari kuwa ya zo ya yi ma ɗan shi addu'a, ya shafa kan shi, tana kallon shi yana kallon ta, bai ce mata ƙala ba ya fitar shi, ita ma bata kula shi ba. Ya je Mamman sai sallama sama sama da daddy ya tafi. Kwana 2 da tafiyar shi bai kira ta ba, ita ma bata kira shi ba, sai kuma ya damu ganin bai ƙara Ganin bai ga kiran nata ba, duk da yana kiran Mamsi kuma tana nuno mai dan shi yana gani, tana nuna masa ɗansa da kowa da kowa, haka yana gani in dai har suna kusa. Sai ya dame shi abun, ya shiga damuwa sosai. Nan ya fara kiranta, ita kuma ta ki ɗauka. Ya yi kiran duniya, sai ma ta ƙara kashe wayan gabaki ɗaya. Ya san Basma ba ta yin fushi kuma bata iya fushi ba. Mamsi yayi ta ma magana yana cewa ta lallashe ta. Mamsi kuwa ta ƙi ma Basma wannan magana. Sai gashi yayi mata tas yana cewa zai dawo Najeriya in dai bata haƙura ba ta daina fushi da shi. Hakan da ta ji ne ya sa ta haƙura. In ya kira ta tana ɗauka, amma daga sai a'a, ba ta sakin mai suna fira irin nan da yadda ake damuwa. Ya ƙara shiga damuwa, ya rinƙa lallashinta yana mata kalaman love, har da ya samu dai ta sauko ta fara dariya. Daga nan kuma suka shirya kamar ma ba su taɓa faɗa ba, suka dawo kamar da. Bayan wata 4, Asiya da Dija sun sauka lafiya, kowacce ta samu ‘yarta mace, an yi shagulgulan suna an watse lafiya. Asiya aka saka ma nata Fatima, ita kuma Dija sunan Anti Hauwa, wato Hauwa'u. Ba ƙaramin murna ta yi ba, dan Nasib ya gama biyan su a duniya tunda dai har ya saka suna. Tsohuwa aka tura take take gyara DJ, dan anti ta ce ma ba za ta dawo gida ba, dan yadda Nasib ɗin ke kyautata musu, to su ma suna burin su ga sun kyautata mai yadda ya kamata. Ilham kuwa hankalinta yanzu a tashe yake na ganin shiru ba ciki babu bari. Da ta ga dai Asiya ta haihu har kuka ta yi ranar sunan Asiya. Gashi yanzu dangin Nadim ma sun sako ta a gaba da zagi gori. Kwata-kwata ma bata da kwanciyar hankali, duk ta bi ta fige ta lalace. Burinta yanzu bai wuce a ce ma ta samu ciki ba, amma shiru. Sun je hospital an musu yan gwaje-gwaje, an ce lafiyar Nadim kalau, ita ce dai sanadiyar ɗinkin da aka mata ya taɓo mahaifiyarta, matsalar kenan. Amma in Allah ya duba za ta iya haihuwa, in kuma ba ta da rabo shi kenan ba za ta haihu ba. Tun a hospital ɗin ma take kuka. Nadim ya ce, "Kin gani ko Ilham, yanzu kenan wa gari yawa yawa, kin gani gaskiya iyayena na san suna son su ga ɗana a duniya, ba zan zauna in ce sai ran da Allah ya baki ba, dole na samu mafita, aure zan ƙara." Ta yi kuka sosai da jin kalaman shi, amma sai ta daure ta ce, "Shikenan, in dai hakan shi zai kawo mana kwanciyar hankali kai, ni bana da damuwa, na gode ma da halarcin ma da kai min." Nan fa ta fara tada hankalinta, ta kasa gaya ma kowa. Sadiq ya je gidan su Ilham, tun a gate mai gadi ya gaya mai ta yi aure. Ya ji babu daɗi, ya tambaya a ina ta yi auren, ya ce mai nan cikin gari. Kamar ya ce zai shiga cikin gidan kuma sai ya fasa ya koma gida. Mawaɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, kuma littafi na ƙarshe.